Na zo Kano, to in ce zan ba da gudunmawata ba a madadina ba, a madadin gidan rediyon da nake wa aiki, wato sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Ya san ana shirye-shiryen zaɓe a Najeriya, kuma ko ce aski ya zo gaban goshi dangane da zaɓuɓɓukan Najeriya. Akan haka ne tashar Deutsche Welle a ɓangaren nata gudunmawa na ganin cewar an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, kuma an samu sakamakon da ake so, ita ma ta ce bar ta jefo da nata gudunmawa. Kuma a ina ya dace ta yi wannan gudunmawa? Sai ta zaɓi birnin Kano. Kasancewar Kano ita ce cibiyar zance arewacin Najeriya. Idan kana maganan harshen Hausa, in ka ce Kano, ka yi katkat. Saboda idan ka ce Kano, kamar ka ce wani ɓangare ne na Najeriya, mafi girman ɓangare na Najeriya. Me yasa na faɗi haka? Saboda muhimmancin Kano a siyasa da kasuwanci da zamantakewa. Duk jihohin arewacin Najeriya suna tunƙaho, suna taƙama da Kano a matsayin babban gari ko kuma ce birni na inda kowa zai iya dogaro da ita a matsayin jiha. To, ka san aka ce idan aka ce uwa maba da mama, kamar Najeriya ce a Afirka, duk abin da ya samu Najeriya zai samu sauran ƙasashe. Me yasa? Saboda Najeriya ce zan ce ƙasa mafi yawan al'umma, mafi ba zan ce girma ba, sai dai yawan al'umma nahiyar Afirka. Don haka duk abin da ya taɓa Afirka ya taɓa Najeriya, ya taɓa Afirka. Don haka duk abin da ya taɓa Kano kamar ya taɓa Najeriya ne zan ce. Na farko dai, Kano tana da muhimmanci a tarihin siyasa, ko kuma in ce tana da tasiri a duk siyasa ko kuma zaɓe da ake a tarayyar Najeriya. Duk abin da Kano ta tsayar, zan iya ce kusan zan ce shine zai tabbatar da ina akalar siyasar Najeriya ta dosa, musamman ma daga arewa.
To wai menene za ku yi a Kano?
Abin da za mu yi a Kano shine, kasan akan samu rigingimu a lokutan zaɓe, ko wajen kaɗa kuri'a kaga an ɗan samu tashin hankali idan aka tura wakilai na jam'iyyu, ko kuma za ka gani an ɗan samu ɗan rigingimu dai a cibiyoyin zaɓe tsakanin al'umma, ko irin da wasa za a fara sai kuma abin ya zamanto rikici. Don haka mun zo Kano ne domin mu zo mu tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro. Shin su wa ya kamata su taka rawa na tabbatar da cewar an yi wannan zaɓe lami lafiya? Za mu taɓo muna da, in na ce maka masu ruwa da tsaki, muna maganan ubannin al'umma, wato sarakunan gargajiya kenan. Muna maganan rundunar tsaro kamar rundunar 'yan sanda, kamar rundunoni, kamar wasu hukumomi dai na 'yan sanda kamar civil defense, su vigilante, irin dai waɗannan hukumomi masu zaman kansu da ke taka rawa wajen tabbatar da tsaro, da kuma uwa uba shugabanni na jam'iyyun siyasa. Shin yaya suka ilmantar da faɗakar da magoya bayansu na ganin cewa sun bi dokokin da suka dace, musamman ma a lokutan da ake harkoki na zaɓe? Sanin kowa ne, yawanci zaka gani su ne shugabannin jam'iyyunsu, idan abin da suka koyar kuma suka faɗa magoya bayansu shine magoya bayan za su bi, tunda kaga akwai party agents da ake sakawa, ko kuma ce wakilai na jam'iyyu a cibiyoyin zaɓe. Sannan akwai ɓangaren ita kanta hukumar zaɓe, wace irin rawa za ta taka na ganin cewar yadda aka yi zaɓen nan, idan ka kaɗa ƙuri'a an ƙidaya a cibiyar zaɓe kuma an yi amfani da wannan na'urar da aka ƙaddamar yanzu, za a yi amfani da ita yadda aka ƙidaya, haka sakamakon zai je har yadda za a kai ga yayatawa jama'a.
Bayan wannan, akwai wani saƙo da kuke son isarwa a yayin taron?
A yayin taron za mu yi ƙoƙarin isar da saƙon muhimmancin zaman lafiya a zamantakewar kowane al'umma, saboda idan aka ce idan ka zauna lafiya to komai zai daidai, babu nasarar da za a samu a duk wani abin da ake yi idan babu zaman lafiya. Shi ya sa ma muka ga cewa ya kamata mu haɗa kowa da kowa, shugabannin al'umma, mu duba ɓangaren su kansu al'umma, su kansu jama'a, me suka yi tanadi na ganin cewa sun ba da gudunmawa, tunda wannan abin duk a kansu ake yi, duk abin da aka yi akan jama'a zai ƙare. Idan aka lalata wataƙila kayayyaki ko kuma a ce aka yi asarar rayuka ko aka ji wa wasu, duk al'umma ya shafa. Don haka muna isar da saƙon muhimmancin a zo a haɗu, a yi tafiya tare, sai a tsira tare a wannan zaɓe da ke tafe na shekara 2023.